Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Na Fi Gane Aro, kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Ni dai gaskiya ban yarda da wancan mutumin ba, ina zuwa. Sauban ya buɗe ya fita. Mahir yana kiran shi amma ya ƙi juyowa. Wurin mutumin ya je ya dafa shi. A tsorace mutumin ya juyo yana ƙoƙarin guduwa. Lawi ne ke bibiyan su Malika duk da an kama su. Me kake yi a nan? Lawi ya rasa abin cewa. Sai tun kuɗe Sauban ya ruga da gudu. Mahir na ganin haka ya tura security wanda suke tare da shi da su bi Lawi su kamo shi. Ai kuwa suka yi nasarar kamo shi. Suna kawo shi gaban Mahir suka ajiye shi. Sauban ya ɗauke shi da mari. Na tambaye ka bani amsa, baka bani ba. Yanzu ka bani kusa jikinka ya maka tsami. Duk da kayan da Mahir ya canja, hakan bai hana Lawi gane shi ba. A tsoraci Lawi yake, da haka sai ya yi shiru. Mahir ya ce ba zai yi magana ba, ku dake shi, ni na saka ku. Securities dukan tsiya suka masa. Hakan ya sa Lawi yin magana ya sanar da su komai. Sauban ya ce, ka gani ko? Ga wanda muke nema nan. Sauban ya riƙe shi da kyau suka shiga police station ɗin da shi. A lokacin an maida su Malika ciki. A gaban Hassan Sauban ya ajiye Lawi. Sauban ya mishi bayanin komai sosai. Alhamdulillah shine abin da suke furtawa. Farin ciki ya cika su sosai. Banda Garbati, ji yayi kamar ya shaƙe Sauban. Bangaren Mahir bai zauna haka ba shi ma. Shugabansa ya kira yake sanar da shi komai kuma ya fahimta. Ya sanar da Mahir cewa suna gamawa zai kira Hassan ɗin, ya sanar da shi cewa a sake su. Suna kammalawa ya ajiye wayar. Leƙen ciki yayi, fitowar Sauban yake jira tare da su Malika. Garbati ne ya zo inda Lawi yake ya rufe shi da duka. Fishin an saki su Malika da yake juye shi a kansa. Nan take aka fito da su Malika. Mati na ganin Lawi ya karasa inda yake ya ɗauke shi da mari. Duk irin tsamin da jikinsa yake mishi kuwa. Lawi ya kalli Mati yana zara ido. A zaton shi wankin idon shi zai yi aiki a kan shi. Mati ya ce, kar ma ka fara, ni ma nan da kake gani ɗan ƙauye ne, abunka ba zai yi aiki a kaina ba. Ba na so kuma idan an kulle ka ka fito. Mati ya sanya hannu a cikin aljihun shi ya ciro wani kwalba. Lawi yana ihu yana haɗa Mati da Allah akan ya bashi. Amma Mati ya masa kunnen uwar shegu. Ya ɗauko kwalban nan ya daka shi da ƙasa. Kwalban ya fashe. Take wani baƙin hayaƙi ya fito a cikin kwalban. Lawi ya kama idonsa yana ihu. A daidai wannan lokacin ne kuma Malika da Afra suka dawo daidai. Ko ta kan Lawi ba su yi ba, Malam Musa ya gode wa Hassan, ya ja 'ya'yan shi suka tafi. Mahir na kallon Malam Musa na gode wa Sauban ya yi murmushi. Sauban ma hankalinsa yana kan Mahir, wanda yake kallon su ta cikin gilas. Mahir ne ya turo da motar da za a kai su gida. Ta sauke su Malika a gida, Afra ma har gida motar ta kai ta. Da ƙyar ta samu ta shiga cikin gidan. Tana shiga ta zube akan tabarma wanda yake shimfiɗe a tsakar gidan. Kaka tana jin shigowarta ta fito da sauri. Afra sai juyi take bata jin daɗin jikinta. Wayyo ni Bilki, ina son saka kaina. Yanzu da iyayenki suna raye, me zan ce musu Afra? Afra yanzu duba ki gani, ko zama fakin kasa yi. Afra juyi take kawai ta kasa cewa komai. Yanzu yar nan ba za ki ce komai ba? Shi yasa fa ni bana son kawancin ku da Malika. Ki ga fa irin halin da sanya ki a ciki. Allah ya sa na kafar yarinyar nan a cikin gidan nan. Ni ka ina san me zan mata. Kan wannan abun da ya faru, magana duk ta gama zaga gari cewa kun yi sata. Ni na san ba za ki yi sata ba. Masu cewa Allah ya ƙara kuma kansa zai koma, ni na sani. Bari na zo na gasa miki jikin naki, idan kin ci ƙwarin jikin naki sai ki je ki yi wanka. Dan Malam Musa ya zo ya hana ni zuwa. Gashi ni ma ciwon kafa ta tashi. Kai, Allah yi wa Musa albarka. Ya na iya, ko dan mahaifin Malika dole na rage wa Malika. Domin ko mutumin nan mutumin kirki ne, albasa ce bata yi halin ruwa ba. Afra ce ta fashe da kuka. Kaka bayana yana mun ciwo. Wayyo kaka bayana. Wayyo babana. Wayyo Allah mamana. Wayyo Allah kaka. Dan Allah ki daina kiran su, in dai ba kuka ke so ki saka ni ba Afra, ki shiru kin ji, ina zuwa. Kaka Bilki kamar ƙara zuga Afra take yi, wani sabon shafin kuka ta buɗe. Kaka ta ɗebo ruwan zafi tana gasawa Afra jiki. Afra ta ji daɗin jikinta sosai, a gurin ta yi bacci. Kaka na ganin Afra ta yi bacci ta fara nata kukan. Allah ya ji kan mahaifanki Afra, da suna raye da hakan bai faru ba. Ni ma na sani ina iya bakin ƙoƙarina a kanki. Allah dai ya baki lafiya. Malam Musa da kanshi ya ɗebo wa Sauban ruwa mai sanyi a randa. Sauban ya sha, har lokacin godiya kawai suke mishi. Sauban, ban san irin godiya na zan maka ba. Allah ya biya ka da gidan aljanna. Da ba dan ka zo ba. Sauban ya katse ta ta hanyar cewa, kar ki ce haka. Hanyar Allah yana da yawa Malika. Ni da abin da zan ce miki shine, ki kula da kanki, ki san irin mutanen da zaki hulɗa da su. Na gode.
Zan kula insha Allah. To, baba, ni zan koma, ga wannan a sai magani. A'a ɗan nan, ba za a yi haka ba, ai ka mana mai wuyar. Gashi ni kuwa ko sunanka ban sani ba. Sauban shine sunana baba. Magani nace a siya ai ba wani abun ba. Sauban ya ƙwala wa Habu kira. Habu ya zo da gudunsa. Sauban ya bashi kuɗin hannun shi ya fita. Malam Musa har kofin gida ya raka shi, sai da ya shiga motansa ya tafi sannan ya dawo cikin gida. Yana shigowa Habu ya bashi kuɗin. Malam Musa ya ji kuɗin da nauyi ya shiga irgawa. Mama ko tana kallon shi har ya gama ya jinjina kansa. Hauwa, wai kin san nawa ne a riƙe a hannuna? A'a malam, sai ka faɗa ina jin ka. 50,000 ne fa a riƙe a hannuna, ni Malam Musa. Ko mamaki Malika bata yi ba ta ce, Baba, ai ba abin da ya bayar ma nan. In dai Sauban ne baba, ƙaramin kyautan shi shine 200,000. Bai fito da kuɗi ba ne ba, da ya fito da shi abin da zai ba da sai ya fi haka, ni na sani. Ki ƙara mishi godiya Malika. Waye mahaifin shi? Malika ta ce, ai ko mahaifin shi ba ɓoyayyen mutum ba ne ba. Baba, dan Al'amin Saraki ne fa. Baba ya ce, dan Al'amin Saraki ne a gidana? Malika, shine baki faɗa min na mishi saukan girma ba? Ba babu komai ai, Sauban bashi da girman kai ko kaɗan. Wannan saukan da kai mishi sai ya faranta mishi rai akan wanda kake so kai mai. Dan gidan Al'amin Saraki ne a gidana? Gani nake kamar mafarki wallahi. Wayyo mamana, ko dai gasa min jikin zaki ne? Eh, bari na gasa miki Malika, ina zuwa. Tsaya Hauwa, ga kuɗin ki duk abin da ya dace da su. To malam, amma da ka sayo da kanka, ka san komai ai. Ga Habu nan sai ya raka ka, ni kuma sai na ji da Malika. Kafin nan ku dawo, ni kuma na ɗaura ruwa. Hakan ma yayi, mun tafi to sai mun dawo, a dawo lafiya. Suka fita ta ɗabi ruwa ta gasa Malika. Sauban a bayan gidan su Malika ya samu Mahir ya fito daga mota. Ya wuce gurin Mahir ɗin ya zauna a kusa da shi. Mahir, na dawo. Gaskiya mahaifin Malika ya ji daɗin kyautan nan sosai. Ni ma na ji daɗi. Amma a ganin ka Sauban, yaushe ne ya dace in samu Malika da akwai abin da zan faɗa mata? Ko yanzu ka je wa Malika, za ta fito kuma za ta saurare ka. Da a ce akwai biki ko suna ma, da gudu za ta karɓo aron kaya domin ta je. Malika kuwa? To bari na bari zuwa anjima idan na yi sallar la'asar sai na je ko? Eh, yayi tun da aka ce. Ban ga mashin ɗina ba, yana ina? Yana gida, na sa an kai maka shi. Wai mashin ɗin na waye ne kam? Nawa ne mana Mahir, ka cika da wata tambaya, Lado da kai. Mahir yayi dariya. Dan Allah ka barce min Ladon nan, in ba haka ba. Dan na san kana da motocinka, shine na yi mamaki na ganinka da mashin. Eh wallahi, haka ne. Idan ina so na dan zagaye gari ne shine nake dan hawan shi, ban ma jima da siyan shi ba. Mahir, me zai hana mu ƙarasa cin gidan gonan mu wanda yake kusa nan kafin an jima? Haka ne, dama ban taɓa zuwa ba. Dadi yayi yayi akan inje amma ban je ba. Gurin kuwa sai yabo yake sha. Sauban ya kwatanta wa matuƙin motan gurin da zai kai su. Gaskiya Dadi yayi ƙoƙari wajen tsara wannan gurin kamar a ƙasan waje. Kaɗan daga aikin Dadi kenan, don ma baka ga wanda yake a Abuja ba. Na ma san zai fi wannan kyau sosai Sauban. Eh mana, hotunan su kawai ne ma na gani, amma na san zai fi wannan. Haka dai suke ta hirarsu ta duniya. Malam Musa farin ciki falfuska ya musu siyayyan kayan abinci wanda zai jima musu. Habu kuwa sai murna yake yi. Malam Musa ba shi da wata sana'a sai gadi da shi yake ciyar da su. Yaransa takwas ne, guda huɗu sun mutu, sauran guda huɗu. Babban yayan Malika sunan shi Najib. Soja ne a can ƙasar kudu yake aiki. Shi ma yana iya bakin ƙoƙarin shi wajen ɗauke musu duk damuwarsu. Sai Malika wacce take bi masa. Sai Mustapha yana secondary school SS2. Sai Abubakar shine auta. Matar Malam Musa guda ɗaya ce, ita ce Hauwa, ita ce kuma duk ta haife su. Malika ta miƙe ta shiga banɗaki ta yi wanka, ta shirya sannan ta fito. Mama, zan fita yanzu zan dawo ba daɗewa zan yi ba. Haba Malika, ai na ɗauka kin daina fita. Abin da ya faru bai ishe ki ishara ba? Mama, babu abin da ya faru, ni ban san komai ba. Gidan su Afra ne zan je, bayan zan fita ba, sai an jima ne zan fita, akwai inda zani. Yanzu dai idan na fuskance ki, fitar taki ta zama miki dole ne abin da zaki ce kenan ko? To sai kin dawo. Mama na faɗin hakan ta ci gaba da abin da take yi. Na tafi. Tana fita, mama ta yi bayanta da kallo. Gidan su Afra ta je ta yi sallama ta shiga. Akan tabarma ta samu Afra tana bacci. Ta wuce kai tsaye wurin randa ta ɗebo ruwa, ta taho a hankali ta zuba wa Afra a jiki. Da sauri ta miƙe, Malika ta sanya dariya. Afra ta haɗe rai. Gaskiya Afra kin ji daɗin ki. Bacci kike yi fa? Malika, idan ban yi bacci ba me zan yi? Bayan kin san irin wahalan da muka sha. Manta kawai Afra. Dama na zo ne na sanar da ke ki shirya. Za ki raka ni gurin da Shado ya ce zan je ni da Rezo. Rezo zai zo ya kai ni. Afra ta zara ido tana girgiza kanta tana ja da baya. Yau duk abin da zaki yi ba zan raka ki ba. Malika, ki je sai kin dawo. Can ma na san abin da zai faru ba da ni ba gaɗa a kabari. Malika ta yi tsaki sannan ta ce, Wallahi idan kina wani abin sai ki ta bani mamaki Afra. Kin ji fa gurin irin mutanen da za su zo wannan gurin. Shine ke irin wannan tunanin?
Idan ban yi ba me zan yi, Malika? Faɗa min me zan yi? Kalle ni na koma a cikin kwana ɗaya kacal. Na yi hankali fa Malika wallahi. Kaka na ban ɗaki tana jin su, ta ji daɗin yadda Afra take amincewa da buƙatar Malika. Kaka ta buɗe ta fito. Malika na ganin kaka ta gaishe ta. Kaka ta amsa za ta shiga cikin ɗaki. Malika ta ce, "Kaka, wai kin ji har ni zan cewa Afra ta raka ni, amma take cijewa wai ba za ta je ba." Kaka ta ce, "Afra, me yasa kika ce haka?" Afra ta ce, "Kaka, ki shiga ɗakin ki. Ita Malikan ta san dalilina na faɗan hakan. Basarwa kawai take yi, ki ƙyale ta." To ke kin ji Malika, bari na shiga ciki akwai abin da zan yi. Afra, don kin ga ina raga miki ne shi yasa, bari na ɗaga ki mu tafi. Malika, kin ji abin da kike faɗa kuwa? Kin san tun yaushe nake nan? Tun da motar nan ta ajiye ni, na samu na shigo, na zauna a nan ban tashi ba. Shikenan ni zan koma, kin dai watsa min ƙasa a ido ko? Ba haka ba ne Malika, ki fuskance ni. Na sani Afra, kar ki damu na tafi. Malika na tafiya, Afra ta ji babu daɗi, amma babu yana ta iya. Haka ta zauna shiru sai ga hawa yana zuwa daga fiskan Afra. Ba ta son zama ita kaɗai, hakan yana tuno mata da iyayenta har ya saka ta kuka idan ta tuna da su, da irin kulawan da suke nuna mata. Iyayen Afra sun rasu ne tun Afra tana da shekaru 15. Bayan Idris ya rasu da sati ɗaya, Ikilima matarsa ta bi bayan shi. Ita kaɗai suka haifa, tun da suka rasu ta da hannun kakanta da zama. Mijin kakanta shi ma ya rasu, ɗansu dama guda ɗaya ne shine mahaifin Afra, shi ma ya rasu. Kaka ce ta fito daga cikin ɗaki, gurin Afra ta je ta samu tana kuka. Kaka ta kaman bata gani ba. Iskan gurin nan yana daɗi ko Afra? Ta goge hawayen fuskanta ta ce, "Eh, gashi na ki tashi ai tun ɗazu da na zauna. Ya dai kamata ki tashi, kin ga an kira sallan azahar, ki yi wanka sai ki samu ki sallah sai ki ci abinci." To kaka, cewan Afra. Kaka ta ce, "Afra, da ke da Malika tsohuwa kuke son ku maida ni ko? Idan na ci jan baki da hoda na jira da ku ba mai gane ni." Maganar da kaka ta faɗa ya ba wa Afra dariya sosai, ta sake kuwa tana ta dariya. Kaka kenan, ai ni kaina na san da hakan. Bari Malika ta dawo zan faɗa mata abin da kika ce. Ki faɗa mata, ita kanta ta san na fita yaranta, kina da ja ne? A'a, na shiga wanka. Ta faɗa tana dariya. Malika ta koma gida cike da ɓacin rai ta wuce. Mama tana zaune da Mustapha a kusa da ita yana cin abinci. Da alama yanzu ya dawo daga makaranta. Kayan da Shado ya bata shine ta ciro ta ajiye akan gado. Ta zauna a gaban madubi tana kwalliya. Sai ta shafe awoyi a gaban madubin tana kwalliya sannan ta gama. Ta miƙe tsaye ta sanya kayan nata. Tana sanyawa kayan ku suka fito da ita ta yi kyau sosai. Malika, me nake gani haka? Kyau da kansa. Gaskiya kayan nan ko na waye ne ya gwangwaje min ke, cewar Mustapha. Allah ko ƙanina? Ko da na sa kayan nan sai da na gane haka. Mama baki ce komai ba fa. Karanta ce ta ɗauke kai, wani yaro ne ya shigo ya gaida mama ta amsa masa sannan ya ce, wani yana waje yana kiran Malika. Mustapha da murnarsa ya ce, "Ye, ya zo! Malika, je ke fara ganin kwalliyar nan taki. Je ka ce ina zuwa." Yaron na fita ta bi bayan shi. Cak ta tsaya don bata ga mota ba, Bilal ce rezo ne ya zo. Waige waige ta fara nan ta ga mutum a tsugunne. Malam, kai ne kake sallama? Eh ya ce, sannan ya ɗago yana dariya. Malika ta tsugunna har ƙasa. Baba ina wuni? Ya aiki? Sai dai baban namu ya tafi masallaci, ba daɗewa zai yi ba zai dawo. Maganan ya ba wa Mahir mamaki. Ba gurin baba na zo ba, gurin ki na zo. Ni kuma? Baba, me zan maka? Dariya yayi. Dama na zo da kokon bara na gurin ki, tunda na fara ganin ki, na ji zuciyata. Malika ta katse shi da cewa, Baba, da girmanka da komai zaka ce kana so na? Me ka ci? Me ka bani? Dube ka fadan Allah. Mahir ya sun koyar da kansa yana wasa da kafar shi. Ba tsoho ba ne ni, yaro ne, baki gani ba? Shi ƙauna babu ruwan shi da abin da zaka ci ko ka bayar. Habu ne ya zo wucewa ya kalli Mahir ya ce, La, kai ne? Eh ni ne Habu, ya kake? Lafiya, na tafi wasa. Tsaya Habu. Nan Mahir ya shiga caji aljihunsa, Malika tana kallon shi. Duk inda ya duba babu komai a ciki. Malika ta ce, Me ma sunan naka? Mahir ya tafi tunani na sunan da zai faɗa mata. Can ya tana da sunan da Sauban yake kiran shi da shi. Da sauri ya ce mata, Lado. Malika ta zaro ido ta saki baki. Gaskiya kayi mugun raina min hankali wallahi. Dubi rigar jikinka kanta, karo karon yadi aka maka sannan ka samu rigan a haka. Dan idanka da kwalli ka ce sai ni Malika. In dai zan samu a ci ko da karo karo ne ai babu komai haka nake. Burina shine ki amince. A'a, yau na ga ikon Allah. He, ba za ka taɓa iyawa da ni ba Lado. Ka ji sunanka kuwa? Kowa ya ji wannan sunan naka, ya san wanda ya za a maka wannan sunan, ya ci tuwo ya ƙoshi. Wai ma idan na amince ina za ka kai ni? Habu, tafi wasanka. Shi kanshi bai ƙoshi ba balle ya baka. To Habu ya ce sannan ya ruga da gudu. Mahir ya yi murmushi sannan ya ce, Ina da gida guda ɗaya a can ƙauye, can zan kai ki.
Za ki taɓa rasa ci ba, Malika. Kai kanka da kace Malika, ya kaji, faɗa min. Da alama so kake na kira a rakaɗa maka duka, ba na wasa ba ko? Masoyiya, abun bai kai ga haka ba. Na zo ne domin fahimci juna ni da ke, me kuma na ambaton duka? Bar dai na fito kaga kayan jikina ka kuma ƙare min kallo. Ta fito ta yi juyi a gaban shi, Mahir kanshi yana ƙasa. Ka ganni sosai ko? Ni Malika kiwo na sai wanda ya tara. Ba wai kuɗin shi na damu da shi ba, a'a. In dai zai bar ni na yi aro, to shi kenan. Rezo ne ya zo ya tsaya da tsadaddiyar mota ya faka. Malika ta kalli Mahir. Ina dai kaga abin da nake nufi ko? Baka da kafa shi da zaka tunkaro Malika, ka bari sai ka tara. Rezo ya fito ya buɗe mata ƙofa ta shiga. Mahir ya tsare Rezo da ido yana nuna Rezo. Rezo ya ce, Malam, lafiya? Irin wannan na mujiya haka? Ka rangwanta mu mana. Ta ce ba ta yi sai a samu girman tuwo. A ina na sanka? Mahir ya faɗa wa Rezo. Ohon maka, ƙila ko a can ƙauye, ka san fani ma na taɓa noma ko baka gane ba ne. Mu mun ware, ka sanar da mutanen gida. Ya shiga mota ya ja suka tafi. Har lokacin Mahir yana ƙoƙarin tunano inda ya san Rezo. Haka ya tafi yana tunanin Rezo. Rezo ya wuce da ita wurin fati tun kafin manyan baƙi su ƙaraso. Gurin yake tashin kiɗa da waƙa. Mawaƙa ne daban-daban ta ko'ina. Kowa ya zo yana baje hajarsa. Mawaƙa har na kudu ma sun zo. A nan ne na ga Nura M Inuwa, Umar M Sharif, Abdul Diwan, Ado Gwanja da dai sauransu. Su na kudu kuwa sun haɗa da Korede Bello, Tekno, Kiss Daniel, Ricardo, Tiwa Savage, Davido, Dija da dai sauransu. Rezo ya buɗe mata ƙofa ta fito sannan ya ce, Malika, na gama aiki na saura naki. Ki mai da hankalinki sosai ga Alhaji Aminu harkan girma. Ki shiga, Oga Shado yana ciki, zai ƙarasa biya miki karatun. To, bari na shiga. Malika ta sake tafiya, ta shiga cikin isa da ƙasaita. Aljannan duniya. Malika ta faɗa idonta yana sama. Sama kaɗai an zuba mishi kayan ƙarya, belle ƙasa. A hankali ta da kallon ta ƙasa, komai da gurin take bi da kallo. Wayyo Afra, an yi baki. Wannan idan na je wani waje ina ba da labari, ai sai a ƙaryata ni. Wani na kama baki na kawai na yi shiru. Waye wancan nake gani kamar Adam A. Zango? Shi ne wallahi, na gane shi, bari na je gurin shi. Nan ta tafi da gudu, wani ya tsaya a gabanta. Cak ta tsaya tana mamaki. Shado ta gani da wani kaya a jikinsa. Masu ajiye abinci da wannan kayan a jikin wani. Ya ajiye abinci akan teburin da yake kusa da shi. Har ya juya zai tafi, Malika ta tsayar da shi sanin ta ce masa, Masu kaya irin naka, me aikin su? Hajiya, mu muke ajiye muku abinci da abin da za ku sha. Na gane, je ka, na gode. Ta mai da kallonta ga Shado. Shado, irin wannan ba saja? Samu guri ki zauna, ki kama kanki. Kar ki manta da abin da na faɗa miki. Duk wanda kika gani a nan ba ƙaramin mutum ba ne ba. Don haka ke ma ki yi kamar su. Gogan ya kusan shigowa. Mardiya za ta biya miki sauran karatun. Shado ya tafi batta a zaune. Malika kallo kawai take yi, tana bin mawaƙan nan da kallo. Yau mutanen da nake gani a TV su nake ganin su a zahiri babu halin yi musu magana? Babu komai ai tunda na gan su. Korede Bello! Ta faɗa da ƙarfi. Ji ta yi an rufe mata baki. Ko ta ɗaga kanta, Mardiya ta gani ta haɗe rai. Cikin haɗe rai Mardiya take magana. Haba Malika, kake ba da mu mana. Ba ki ga inda kowa ya basar ba ne ba, kamar ba su ne a gurin ba? Ke ma haka zaki yi. Yanzu kiran sunansa da kika yi, da ba don Allah ya sa akwai ƙaran waƙansa yana tashi ba, ai da mutane sun ji. Da kuma an ji da abin dariya zaki zama, da haka ki kiyaye. To, Shado ya ce yaki biya min karatu, haka ne? Ba yanzu ba, ki riƙe wayanki a hannunki, ko da yaushe ki jira kirana, musamman idan harkan girma ya shigo. Kar ki damu da inda nake, amma ki sani mu muna ganin ki. Kai Malika ta ɗaga mata, Mardiya ta tafi. Shigowar manya daban take. Alhaji Aminu harkan girma yana shigowa komai ya canja. Shigowar tashi kanshi abun kallo ne. Malika ta ƙagu ta gan shi ko don yadda su Shado suke zuzuta mata shi. Tana so ta fita sai dai ta san in ba izini aka bata ba dole ta haƙura. Kira ne ya shigo wayarta ta ɗaga. Muryar Mardiya ta ji tana cewa, Malika, ki fita waje ki tsaya inda zai ganki. Securities nasa za su buɗe mishi mota. Yana fitowa da ke muke so ya fara yin kwalli. To ta ce daɗi kamar ya kashe Malika. Da sauri ta yi waje ta tsaya, ta kara waya a kunnenta. Ba kiranta aka yi ba, fakewa ta yi da hakan, don ta nuna mishi ba shi ta fito gani ba. Tun da aka buɗe motar take binciken motar da kallo. Ya shafe mintoci a ciki bai fito ba. Hakan ya ɗan ɓata wa Malika rai. Nan da nan yanayinta ya canja, walwalanta ya ɗauke. To masu sauraro, a nan zan dakata. Sai in ce sai mu haɗu a gobe da yardan Allah inda za mu kawo muku yadda haɗuwar Malika za ta kasance da kuma Alhaji Aminu harkar girma. Jiya ban samu na kawo labari ba saboda ruwan sama da ake ta mana tun bayan sallan isha har kusan asuba kafin ruwan ya tsaya, wannan ya sanya jiya ban samu na kawo karatu ba. To alhamdulillah yau an yi ruwan kafin jiya ya tsaya.
Shi sanya na samu na yi karatun na kawo muku, kuma insha Allah zuwa gobe idan Allah ya kai mu, in dai ba wani abu na kamar dai a ce ruwan sama haka ba, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga cewa labari ya zo kamar dai yadda aka saba kawo a kullum insha Allah rabbi. Da wannan nake cewa ku huta lafiya a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku. Ga waɗanda ba ku danna like ba, sai ku danna mana a daidai wannan lokaci. To masha Allah, muna godiya, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.